Jarababbiyar ƙwaila kashi na 7. Wani irin yawu ya haɗiye a lokacin da ya tozali da fararen hips ɗinta kamar zai yi magana. Bai kama isa ka ce ƙaramar yarinya ce ke da wannan halittar ba. Kafe ta yayi da ido ko ƙiftawa babu, gabaki ɗaya jinin jikin Shahid ya fara juya. "Uncle Yet na," ta faɗa tana riƙo hannun shi. Wani irin numfashi ya sauke da ƙarfi yana lumshe kyawawan idanuwan shi. Dire-dire ta shiga yi tana kukan shagwaɓa domin ita gani take yi halin shi da ya saba yi mata ne idan tana magana yayi shiru. Buɗe idon yayi zai yi mata magana, ai kuwa ba shiri ya ƙara rufewa, gaban shi na wani irin faɗuwa sakamakon yadda ya ga jikinta na yi saboda dira ƙafafuwan da take. "Wayyo Allah, my Jannat, please ki daina, wallahi zaki ƙarasa uncle ɗinki," ya faɗa cikin harhaɗa magana. Ido kawai Jannat ta zuba masa tana ganin yau uncle ɗin nata ya koma mata wani kalar daban. Shi kam ya jima yana ƙoƙarin daidaita nutsuwar shi kafin ya fara mata wankan, amma ita kanta yau ta san wankan na daban ne. Daga yadda yake cakuɗa jikinta yana murza lallausar fatar ta mai santsi da laushi. Sai wani nishi yake yi yana buɗe manyan idanuwan shi. Ita ma Jannat lumshe idanunta take yi domin ta shigo matakin balaga farko. Dole ne ta samu sauyi a jikinta a duk lokacin da namiji zai taɓa ta. Gabaki ɗaya Uncle Shet ya fara fita daga wannan duniyar, musamman da ya sauke hannuwansa akan 'yan madaidaitan nonuwanta. Wani irin numfashi ya ja lokacin da ya ji Shet ɗin shi ta yi wani irin haniniya. Bai san lokacin da ya shigo cikin ruwan ba ya haɗa jikinta da nashi, wadda ya sa numfashinsu kusan ɗaukewa saboda haɗuwar fatar su wuri ɗaya. Dukkaninsu babu mai kaya a jikinsu. Wani irin shock ya ji ya ziyarci fatar jikin shi kamar ana jona mishi lantarki. A take jikin shi ya ɗauki karkarwa, cikin sauri ya ƙara saka ta a jikin shi. Shi kuwa da ƙyar ya iya haɗa kalaman bakin shi, cikin sarƙewar numfashi yake faɗa, "Please my Jannat, ki tausaya wa uncle ɗinki, wallahi ba abin da zan miki, ba zan taɓa cutar da ke ba, ko wanda zai yi na gani ba zan bari ba." Sai kuma ya yi shiru jin kalaman shi kamar sun maƙale. Kusan minti 4 kana ya ci gaba da faɗar, "Ina so na samu nutsuwa ne da ke baby na, ke ce kawai maganin damuwata, wallahi idan baki yi min ba zan iya rasa raina. Kina jin abin da Lubna ke faɗa ɗazu, kuma kin ce komai nake so zaki min, a ce ba za ki iya taimakon uncle ɗinki ba, my Jannat?" Ya faɗa yana jin su numfashi kamar zai shiɗe. Cikin sauri Jannat ta riƙo kanshi cikin kuka ta ce, "Uncle na, dan Allah ka tashi kar ka mutu, komai kake so zan yi, ka ji uncle na?" Ta faɗa tana girgiza shi. Ita kam Jannat zuwa yanzu ga baki ɗaya yanayin uncle ɗin nata ya tsoratar da ita, saboda tunda take a duniya bata taɓa ganin shi cikin irin wannan yanayi ba. Yau fa Shahid ya gigice ya ɗimauce ga baki ɗaya, ya manta da wanne irin murza yake yi wa 'yan renon tashi. Yana kwasar daɗi sam ya manta da wa yake tare, sai gurnani yake yi yana ihu kamar wani zautacce. To aiki ya zauce domin Jannat ɗin ta zauta shi. Kusan awa 2 Uncle Shet na murza bebin shi, sai can ta ji ya saki wani irin ihu yana ƙanƙame ta kamar zai raba ta gida biyu. Sai da ta saki ƙara, shi ko ihu kawai yake yana faɗar, "Oh zan mutu, wayyo my Jannat daɗi, wayyo fifi na, oh my Jannat, oh," ya faɗa a mugun ƙarfi yana yin release. Sai karkarwa jikin shi ke yi. Lamo Jannat tai tana sauraron makomarsa ita da uncle ɗin nata da take gani kamar ba nata ba a yanzu. Kusan minti 10 yana kwance ga baki ɗaya jikin shi ya mutu, sai wani iri yake ji a jikin shi. A hankali ta ce, "Uncle Shet na." "Na'am mai Jannat," ya amsa a hankali yana shafa kanta. Ajiyar zuciya ta sauƙi jin ya amsa mata yana cikin hayyacin shi. Sai kawai ta saka kukan shagwaɓa. "Uncle Yet na." "Ya salam, menene mai Jannat, me ya faru?" Ya faɗa yana janyo ta jikin shi. Har saka kukan tai tana koma kiran shi. "Uncle Yet na." "Na'am mai Jannat, menene? Uncle Yet ne ko?" Cikin taɓara da yarinta ta ɗaga mishi kanta. "Oh so sorry my Jannat, ki bar Uncle Head ɗin, zan rama miki, kin ji me yayi miki?" "Uhum, ba shi ba ne ya zo yana ta matse min ɗuwawuna da nono na kuma ya ce sai na." Sai kuma ta yi shiru. "Oh ya salam, amma Uncle Head bai kyauta ba. Ki bar ni da shi sai na hukunta shi, kin ji my Jannat?" Ya ce, "Ke ce kika rikita shi har yayi miki haka, amma ai zaki yafe wa Uncle Head ɗinki ko?" "Eh, na yafe masa. Yauwa my sweet Jannat," ya faɗa yana manna mata kiss a goshi, kana ya sunkuce ta suka nufi bedroom. Yau kan babu zancen kunya tsakanin Uncle Head ɗin da 'yan renon tashi. A tare suka yi wanka, kana ya fito ɗauke da abar shi ya shirya ta, kana suka ci abincin da ya yi oda. Daga nan suka baro hotel ɗin. Wani shopping mall ya nufa da ita, ya yi mata siyayya kala-kala, babu tsiyar da bai siyo mata ba, domin ji yake yi yau kamar ya maida ta cikin shi don son ƙaramar yarinyar.
Ta ba shi farin cikin da ya kasa samu a gidan shi. Wani irin mugun son yarinyar yake yi a cikin ranshi kamar ba gobe. A hakan suka ɗauki hanyar gida bayan sun kammala siyayyar da suka yi. Yana danna hancin motar shi cikin gidan na Abban Jannat na shigowa sai suka yi fakin a tare. Abban Jannat ya fara fitowa, kana shi ma Uncle ya fito. Tukunna ya zagayo ya buɗe wa Jannat ɗin. Aiko ta riƙe hannuwan shi sosai tana shigewa jikin shi. Murmushi kawai yayi ya ja dogon hancinta. Kana ya rufe motar shi suka nufi abbanta. Cikin mutuntaka suka gaisa da Shahid, domin Allah ya sani abban Jannat na ganin mutuncin Shahid ko don soyayyar da yake nuna wa ahalinsa. Oho, domin ba Jannat ba ko Adda Murja kullum cikin yi mata hidima yake tun bata haifi Jannat ba har kawo yanzu. Suna gama gaisa ya ce, "'Yar lelen uncle, yau ba magana ne?" Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba ta ce, "To ba ina ta gaida ka ba Abba, amma ka share ni kawai Uncle Het na kake kulawa." Ta yi maganar cikin shagwaɓarta da ta saba. Dariya ya yi sosai, shi ko ya yi murmushi ya har fararen haƙoransa suka bayyana masu ɗauke da wushirya. "To fa Jannat ɗin uncle, yau da uncle ɗin ake yin kishi? To ki yi haƙuri. Ya kike, ya school?" "Lafiya lau Abba, gobe ma za mu koma. Uncle Het na ya siyo min kaya da yawa, gashi can a mota, kuma har da suit ya siyo min na kai wasu Marwan da Hamida." "Iye, kaga yar gatan uncle, to ni ina nawa?" Ya tambaya yana kwaikwayon maganarta. Aiko ta saka dariya tana faɗar, "Abba, kai ma za ka sha? Shi kam Uncle Het na baya sha sai dai fresh milk." "Uhum, ni ma wasa nake miki. Yaushe za ku zo gidan mutum da an yi hutu? Kar ya ƙare baki je ba." "Ni dai ba zan je ba, ai idan na je ba na ganin Uncle Het na tunda baya zuwa gidanku. Ni kuma ba zan kuma zuwa na kwana ba, sai dai ya kai ni idan na dawo daga school na ga anti na dawo." "To fa lalle Jannat, a yi ta zama gun uncle ɗin tunda ba za ku rabu ba. Allah ya dawwamar da ku a tare hanta da jini." Abban Jannat ya faɗa cikin tsokana wanda ya sa Shahid sauran kallon shi yana tunanin kamar ya san abin da yake shirin aikatawa ne ga 'yar shi. Shi ko Abban Jannat ko a jikin shi ya faɗa ne kawai saboda ya faranta wa 'yar tashi. Ƙalubale gare ku iyayen yara. Irin wannan kalaman na Abban Jannat yana da matuƙar hatsari, musamman ga abin da ba mai kyau ba. Duk da kasancewar abin da ya faɗa shi ɗin mai kyau ne, amma bai san abin da ke ɓoye ba tunda bai san gaibu ba, kuma bai taɓa kawo wa kanshi ya auri Jannat ba, duba da cewar ko mahaifiyarta ya girma, amma gashi ya ce Allah ya dawwamar da su a tare. To idan ya yi daidai da mala'ikan da ke amsa addu'a da amin fa. Please mu kiyaye, ba kowace irin addu'a za mu rinƙa yi wa 'ya'yanmu ba, musamman idan za mu danganta ta da addu'a. Allah ya samu dace. Hanyar shiga part ɗin Isha Abban Jannat ya nufa, shi ma Shaidu ya bi bayan shi. Jiki a sanyaye bayan ya ba wa mai gadin gidan damar shigowa da kayan da suka siyo. Har sun ɗan yi nisa ya jiyo ihun Jannat. A tare suka juyo shi da Abban ta yana faɗan, "Lafiya? Ni Allah ba zan tafi ba sai ka goya ni." Ta yi zancen tana diddira ƙafafuwanta a ƙasa. Cikin sauri ya rantse idanuwan shi yana faɗar, "It is ok, my uncle. Me na kuka kuma? Zo ki hau," ya faɗa yana ɗan rankwafowa. Ai kuwa da sauri ta zo ta ɗakale bayansa, kana ya miƙe ya nufi cikin gida. Baki Abban ta ya saki yana kallon sa cikin mamaki har suka ɓace wa ganin shi, domin shi yana ganin sangartar da Jannat ke yi wa Ishe da su Yusuf, amma Allah bai taɓa nuna mishi yadda suke yi da uncle ɗin nata ba sai yau. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Tabbas kuwa ba za ki je inda Shahid baya nan ba, domin ba wanda zai ɗauki wannan iskancin naki Jannat. Shekara 14 kina wannan taɓarar sai ka ce jinjira," ya faɗa a fili yana jinjina abin kafin ya bi bayansa cikin mamakin su. Isha na zaune ita da Hamida, sai Zainab da Yusuf suna kallo. Uncle ya shigo falon goye da ita tare da yin sallama. Isha ce ta amsa, kana duk suka ɗago suna gaida shi. Ba tare da sun damu da goyon da ya yi wa Jannat ba, domin ba yau suka fara ganin hakan ba. Cikin basarwa yake amsa musu, kana ya gaisar da Isha. Bayan ta amsa ya ce, ta ce, "Ikon Allah, bayan ta gama rigimar neman ka babana, ashe ta je can ta same ka." Ta faɗa cikin murmushi. "Bai rigima ba ce Ishe, ta san bana jin daɗi ne, kuma ai na gaya mata na samu sauƙi, kawai dai tana so ta ganni ne," ya faɗa cikin ko in kula, kana ya haura part ɗin shi. A daidai kowane lokacin Abban Jannat ɗin ya shigo falon bayan ya gama zancen zucin shi. Cikin farin ciki Isha ta tarbe shi yayin da su Yusuf suka shiga gaida shi. "Yaya Ibrahim, ina wuni?" Hakan suke ta faɗa, shi kuwa cikin son ahalin matar tashi yake amsa musu. Kana ya gaisar da Isha tare da yi mata barka da gida. "Yauwa barka Ibrahim, ya mutan gidan?" "Suna lafiya ƙalau wallahi, dama zan wuce ne na ce bara na shigo na gaida ki, kwana 2 ban zo ba."
Masha Allah, ai kuwa dai ka kyauta wallahi, na gode sosai da sosai. Ka kuwa yi sa'a, Jannat na gidan ita da uncle ɗinta. Yanzu suka shigo. Kai Yusuf, je ka gaya wa babana ga baban Jannat ya zo. A'a mama, ai mun gaisa da su tun shigowansu, ba sai an kira su ba. Auto. Dawo ka zauna abinka Yusuf, ashe ka gansu. Tunda haka ne a bar su kawai, ba zan iya da rigimar Jannat ba. Cewar Isha tana murmushi. Shi ma abbanta murmushi ya kana ya ce, eh, rigimar Jannat kam sai babban yaya shi kaɗai zai iya. Wallahi ko Ibrahim, ai Jannat da babana kam sai dai Allah. Bara a kawo ma abinci. A'a wallahi na ƙoshi mama. Wucewa ma zan yi, kawai na zo ne mu gaisa. Ya ƙara sai zancen yana miƙewa tare da ijiyewa Isha ɗaurin kuɗi ‘'yan dubu dubu. Ikon Allah, har da wata ɗawainiya ɗan na? Ba komai mama, addu'ar ku kawai muke da buƙata. Ikon Allah, to an gode sosai Ibrahim. Allah ya yi muku albarka ya raya muku zuri'arku. Amin ya Allah mama. Daga hakan ya yi wa Isha sallama ya tafi. A can faɗin Lubna kuwa tana kallon shigowarsa har tsayuwar da suka yi suna magana da abban Jannat har lokacin da ya goya ta suka nufi cikin gidan. Wani irin ashar ta lailayo ta maka wa Jannat cikin mugun takaici ta ce, wallahi Jannat sai kin yi da na sanin sanin mijina a rayuwarki. Jaririyar yarinya da ke kin san daɗin maza, wa ma ya san abin da kuke aikata a ɓoye? Wata zuciyar ta ce mata, to mi wannan ƙwailar ta sani da har za su aikata wani abin? Ko ma dai menene, wallahi zan yi maganin ku, da ni kuke zancen. Tana gama faɗar hakan ta ɗauki wayarta tare da kiran Dr. Bilal. Yana kwance a gidan shi kiran Lubna ya shigo wayar shi, yana duba ya ga ita ce. Ya saki wani irin shu'umin murmushi na 'yan duniya tare da ɗaukar wayar yana kara a kunnen shi ya ce, hello sweet baby na, ya kike, ya ragon mijinki? Domin na san bai kai ni ba. Wallahi ya mafi ka nesa ba kusa ba, domin romance ɗin shi kaɗai ya kusa sumar da ni, ina ga ya saka min jarumtar shi. Ai na san ranar ba suma ba, har abin da ya fi suma sai na yi sabida daɗi. Kawai dai dan ya ƙi bada kai ne yana wani jan class sai baƙin muskilanci da yake fama da shi. Amma duk ranar da ya waiwaye ni. Ta ƙara ce zancen zucin nata tana sakin murmushi. A fili kuwa sai cewa ta yi, I miss you my sweet doctor. Ina buƙatar jarumtar ka please, wash Allah na. A zaburar Dr. Bilal ya miƙe tare da dafa files ɗin shi ya ce, wallahi har kin tada min tsimi na my baby. Please ki zo yanzu, I'm waiting for you please. I am coming now. Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar tare da miƙewa ta ɗauki car key ɗin ta fice daga gida. Shi kuwa Uncle Shed da 'yan renon tashi sai kusan magariba suka dawo gidan. A general falo suka sami Isha inda Shahid ya wuce masallaci tare da su Daddy. Ita ko bedroom ɗinsu ta wuce ita da Hamidda, a nan suka yi sallah, bayan sun idar suka fito falo suna fira. Isha kuwa bata fito ba sai da ta yi sallar Isha kana ta zo ta ce su ma su wuce su je su yi sallah. Da to suka amsa kana suka je domin su yi sallar. Bayan sun idar suka fito suka sami Isha da Daddy da Yusuf da Marwan har da Daddy duka. Suna kan dining, a can suka nufa bayan sun gaida su Daddy. Ya dubi Jannat ya ce, amaryar Daddy, zo mu ci abincin ko? Kafaɗa ta makale kana ta ce, ni ba amaryar Daddy ba ce ba yanzu, amaryar Uncle Shed ce. Ta faɗa hankali kwance. Ido Yusuf ya waro shi da Anti Zainab, ita ko Ishe ido kawai ta zuba mata. Shi ma Daddy kallon ta yake yi yana son sanin inda kalaman nata suka dosa. Kamar yaki amarya ya ce, wannan wata iriyar hauka ce Jannat, cewar Zainab cikin faɗa. Baki ta turo gaba amma bata ce mata komai ba. Shi ko Daddy murmushi ya cikin dattako ya ce, ke rabu da su, amaryar Uncle Het, zo mu ci abincin. Aiko tana jin hakan ta kwashe baki tana faɗa, a'a Daddy, tare da Uncle Head na za mu ci, bara na kira shi. Ta ƙara ce zancen tana juyawa za ta bar falon. Cikin sauri Isha ta ce, to in dai da shi zaki ci ki tsaya ku ci na matar shi, domin ni kan ban dafa da ku ba. To Isha ta faɗa ko a jikinta ta bar part ɗin gaba ɗaya. Ikon Allah, wai haka kawai ƙuruciya ta nuna mata cewar ita ɗin amaryar babana ce saboda shirme. Oh ni Zara, Allah ya ba wannan yarinyar hankali. Isha ta faɗa tana mamakin abu.